Kafin mu shiga, akwai ɗan jawabi da zan ɗan gabatar wadda ya ƙunshi jinjina da kuma godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Bauchi na abin da ya yi mana a hukumar alhazai, wadda ya ba da tallafi mai ƙarfi ga mahajjata ko maniyyata waɗanda suka yi niyya na tafiya aikin hajjin bana, wadda kowa ya san turka-turkan da aka shiga bayan an ce mahajjata dama tun asali su biya 4,500,000, daga bisani aka ce su cika 199,000, wadda ya kama sun biya 4,690,000. To ana nan, ana nan, ana jiran a ce za a fara yi ma mutane biza, kuma sai sabon labari ya zo cewa kuɗin aikin hajji ya sake ƙaruwa, kowa sai ya sake cika 1,918,000. To wannan ya zama babban ƙalubale, saboda 199,000 ma da aka ba ma mutane su cika a kwana 10, an samu mutane da dama ba su iya cikawa ba. Mun samu mutane sama da 150 wanda ba su cika ba. To amma kuma da aka zo aka ce za a biya kusan miliyan 2, kuma shi sai aka ba da kwana 4. So kaga sai ya zama abu ne ba mai yiwuwa ba. Saboda haka gaskiya duk an cire rai akan maganan yiwuwan aje a yi aikin haji saboda wannan yanayi da hali da ake ciki. To amma cikin ikon Allah, shekaran jiya da daddare sai muka samu kiran shi mai girma gwamna cewa dukkan alhazan nan mutum 2,290, kowa ya biya mishi 50% na abin da aka ce ya zo ya biya. Kaga kowa an biya mishi 959,000, wanda kusan kuɗi ne naira biliyan 2 da miliyan 196 da 110. To ko shakka babu wannan abin da ya yi ya faranta mana rai ƙwarai da gaske, kuma ya faranta ran dukkan wani musulmi ko ba zai je aikin haji ba, domin ya gwada kishinsa ga addininsa da kuma kishinsa ga al'ummansa, wanda wannan ba ƙaramin gagarumin aiki ba ne, ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Kuma muna da tabbaci waɗannan mahajjata ko maniyyata za su ci gaba da sanya shi cikin addu'o'insu da kuma fatan alheri ma gwamnatinsa da kuma wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, wadda abin da ya kamata ko ya fi dacewa a ce ita gwamnatin tarayyar ta bayar da wannan abin gaba ɗayansa, saboda al'ummar musulmi su ne suka yi ruwa suka yi tsaki na ganin cewa sun kawo wannan gwamnati a matsayin gwamnati ne wadda aka ce musulmi da musulmi za su mulke ta. Amma kuma sai aka samu akasi, duk da sun ba da nasu tallafin, amma kuma bai yi abin da ya kamata ba. To amma nasa da ya yi, gaskiya da mutane da yawa sun haƙura, da yawa sama da biyu bisa uku sun, wasu ma sun fara rubutowa a basu kuɗinsu. So amma saboda haka da aka yi, sai mutum ya ga to yanzu ana maganan abin da zai bayar ma bai kai miliyan 1 ba, bari ya fita kawai ko bashi ne ma je ya ciyo ya nemo ya kawo. To wannan abun muna masa jinjina, muna masa addu'a, muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana shugabanni irin su wanda suke da zuciya da kuma kishin addini da al'ummansu.